Masu sauraro, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa ana sa ran manyan limamai a fadar Vatican za su gana a yau domin bayyana ranar jana'izar Papa Roma Francis, daidai lokacin da ake ci gaba da alhinin rasuwarsa a faɗin duniya. Darajar hannun jari a Amurka da kuɗin ƙasar dala ta ƙara faɗuwa bayan da shugaba Trump ya sake nanata sukar da yake yi wa shugaban babban bankin ƙasar kan batun rage yawan kuɗin ruwa. Masana tattalin arziki sun yi tsokaci game da yadda China ke ƙara ƙaimi kan harkokin cinikayya da Najeriya sakamakon takaddamar kasuwanci tsakaninta da Amurka.
Najeriya wanda duk ya ce bai yi da ita ba za a bar shi baya. Duk ƙoƙarin da ƙasar Sin za ta yi ta mamaye ƙasashen Afirka, ƙasar Amurka za su farka su ma su yi nasu iyakan ƙoƙarin.
Hukumomi a Algeria na ci gaba da ta sakeyar ɗaruruwan bakin haure 'yan Nijar da sauran ƙasashen Afirka har ma da na Asiya, lamarin da ke ciwa bakin tuwo a ƙwarya.
Akwai 'yan ƙasar Nijar lalle da sauran ƙasashe, kuma ka ɗauki su ƙasar Benin, ka ɗauki ƙasar Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Cameroon, RDC, har da mutanen Bangladesh.
Yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Ana sa ran manyan limamai a fadar Vatican za su gana a yau domin bayyana ranar da za a yi jana'izar Papa Roma Francis. Marigayin, wanda ya shekara 88 a duniya, ya rasu ne jiya Litinin sakamakon fama da cutar bugun jini da bugawar zuciya. Akwai yiwuwar za a fara ajiye akwatin gawarsa a gobe Laraba domin jama'a su yi ban kwana da shi. Mabiya ɗariƙar Katolika a faɗin duniya na ci gaba da alhinin rasuwar babban jagoran su na addini. Rasuwar Papa Roman ta sanya cocin cikin shirin zaɓen sabon jagora, inda ake sa ran ayyana magajinsa a cikin makonni masu zuwa. Ana sa ran shugabannin duniya da dama za su halarci jana'izar Papa Roma Francis tare da dubban mabiya ɗariƙar Katolika. Wasu da dama sun mika saƙon ta'aziyarsu bisa rasuwar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce shi da mai ɗakinsa za su halarta, inda ya bayyana marigayin a matsayin mutumin kirki. Shugaba Lula da Silva na Brazil shi ma zai halarci jana'izar, kuma ya ce duniya ta yi gagarumin rashin mutum mai girmamawa da mutunta jama'a.
Por supuesto, nuestro pesar.
Shugabar Mexico kenan take cewa muna mika saƙon ta'aziyya bisa rasuwar Papa Roma Francis da kuma dukkan mabiya ɗariƙar Katolika a Mexico, har ma ga waɗanda ba 'yan Katolika ba. Papa Roma Francis ya kasance mai kishin al'umma da talakawa. A Philippines, shugaba Ferdinand Marcos ya bayyana Francis a matsayin mutum mai imani da kuma kankan da kai. Ana gudanar da taron addu'o'i a majami'un da ke sassan Philippines, ƙasar Katolika mafi girma a Asiya, domin jimamin mutuwar Papa Roma.
They called him Lolo Kiko or Grandpa Francis.
A cewar wakilin BBC, suna kiransa da suna Lolo Kiko ko kuma Kaka Francis, kuma 'yan Philippines da dama suna jin kamar sun zama marayu bayan rasuwar ta Papa Roma. Yayin da suke jimamin mutuwar Papa Roman, 'yan ƙasar ta Philippines na zuba ido kan mutumin da zai gaje shi. Ana ganin ɗaya daga cikin cardinal ɗin ɗan ƙasar, Luis Antonio Tagle, a matsayin wanda yake gaba-gaba a cikin waɗanda za su iya maye gurbin marigayen. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Darajar hannun jari a Amurka da kuma kuɗin ƙasar dala sun ƙara faɗuwa bayan da shugaba Donald Trump ya sake nanata sukar da yake yi wa shugaban babban bankin ƙasar. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta da muhawara na Truth Social, Mr. Trump ya kira shugaban bankin Jerome Powell a matsayin babban mai asara saboda ya ƙi rage yawan kuɗin ruwa. Lamarin na zuwa ne yayin da shugabanni kan harkokin kuɗi suka nufi Washington domin halartar tarukan Bankin Duniya da na Asusun Lamuni na Duniya IMF. Yakin kasuwanci da Trump ya kaddamar ya girgiza tattalin arzikin duniya, kuma akwai yiwuwar batun ne zai mamaye tattaunawar da za a yi a tarukan na yau. Jami'ar Harvard ta maka gwamnatin shugaba Donald Trump gaban kotu saboda yadda ya dakatar da tallafin kuɗaɗen gudanarwa na fiye da biliyan 2. Jami'ar ta ki amincewa da matsin lamba daga shugaba Donald Trump, wanda ya fusata da jami'ar da sauran jami'o'i saboda sun yi fatali da ƙudurin gwamnati na sanya ido kan tsare-tsaren su na ɗaukan ɗalibai da ɗaukan malamai aiki da kuma yadda suke tafiyar da al'amuran da suka shafi yaƙi da ƙyamar Yahudawa. Karar ta Harvard, wadda ke kallon matakan Trump a matsayin kama karya, ta ce hana su kuɗaɗen gudanarwa ya saba doka kuma ya ci karo da 'yancin faɗin albarkacin baki da kundin tsarin mulki ya bayar da dama. To labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Sai kuma rahotanni, darajar hannun jari a Amurka da kuma kuɗin ƙasar dala ta kara faɗuwa bayan da shugaba Donald Trump ya sake nanata sukar da yake yi wa shugaban babban bankin ƙasar a wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta da muhawara na Truth Social. Mr. Trump ya kira shugaban bankin Jerome Powell a matsayin babban mai asara saboda ya ki rage yawan kuɗin ruwa. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Wannan matsala da daman take ta ci gaba ta sake tasowa ne a wannan karan yayin da shugabanni da jagororin harkokin kuɗaɗe suke nufar babban birnin Amurka, Washington, domin halartar taron Babban Bankin Duniya da kuma Asusun Bayar da Lamuni na Duniya, IMF. Shugaban kamfanin zuba jari na Shaf Investments, Brian Kravitz, ya yi bayani kan wannan hali na ƙara silmiyowar darajar hannayen jari na Amurka da kuma darajar dalar bayan da shugaba Trump ya sake bujiro da saɓanin da ke tsakaninsa da shugaban babban bankin ƙasarsa.
Today with stocks, it's another ugly day. You had some
Ya ce, "Yau ma wata mummunar rana ce ga hannayen jari. Akwai wasu saƙonni na shafin sada zumunta daga shugaban Amurka da ke barazanar korar Jay Powell. Wannan ci gaba ne na rashin tabbas da haraji da manufofi da muka gani. Rashin tabbas na manufa a yanzu ya mafi yadda yake a lokacin annobar COVID, kuma yiwuwar korar Jay Powell da za ta kasance abin da ba a taɓa gani ba. Wannan na tayar da hankalin masu zuba jari a yau."
That's really causing investors are really worried today.
Dambarwar kasuwanci da shugaba Trump ya janyo dai ta jefa fargaba a tattalin arzikin duniya, kuma ana ganin ita za ta mamaye tattaunawa da za a babban taron na Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya a Amurka.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To kan dai batun tattalin arziki amma a Najeriya, masana sun ce kalubalen harajin da Amurka ta janyo wata dama ce ta zurfafa dangantakar tattalin arziki da kasuwanci tsakanin Sin da Najeriya. A cewar su, waɗannan damarmaki sun haɗa da ƙara fitar da kayayyakin Najeriya zuwa ƙasar ta Sin, zuba jari a manyan masana'antu da faɗaɗa ayyukan more rayuwa. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya tattauna da Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, masani kan harkokin tattalin arziki a Najeriya, ganin yadda ake ganin ƙasar Sin ta ƙara mayar da hankali kan harkokin cinikayya da Najeriya sakamakon takaddamar kasuwanci tsakaninta da Amurka.
Babu shakka ƙasar Sin za ta yi hubbasa idan ƙasashen Afirka baki ɗaya suna da daman da za su iya faɗaɗa harkan kasuwanci, harkan jakadanci, har da sauransu, za ta yi ƙoƙari ta yi wannan. Kuma in ka dubi yanayin yadda tattalin arzikin ƙasashen Afirka yake, ai kusan Najeriya wanda ya ce bai yi da ita ba, to za a bar shi baya.
Wasu suna la'akari da cewa idan aka yi la'akari da cewa ƙasashen Afirka da yawa suna zuwa suna karɓar bashi ko rance a hannun China, sannan kuma wannan dama ta zo mata na zuwa ta ƙara yaukaka harkokin kasuwanci, akwai wata karɓe harkokin wato dangantaka tsakanin ƙasashe da ƙasashe.
Kuma fahimci cewa duk ƙoƙarin da ƙasar Sin za ta yi ta mamaye ƙasashen Afirka, ƙasar Amurka za su farka kuma za su taso su ma su yi nasu iyakan ƙoƙarin. Babban Bankin Duniya yana ina ne? Yana Amurka ne. Hukumar Lamuni ta Duniya tana ina? Tana Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya tana ina? Tana Amurka. Kusan duk abubuwan da wani zai yi in dai akan harkan cinikayya ne da kuma kuɗi na duniya a yanzu, dole sai ya dangana da ƙasar Amurka nan.
Ya za ka danganta irin alƙaluman wato cinikayya tsakanin Najeriya da Sin kafin wato wannan dambarwa ta tattalin arziki?
Ko kafin wannan dambarwa, kusan Najeriya in ta lissafa maka ƙasashen da take cinikayya da su, ƙasar Sin tana gaba da ƙasar Amurka. Ma'ana yanzu ka dubi man da Najeriya take haƙowa, wake sayen shi? Ƙasar Sin ta fi a ƙasar Amurka sayen man Najeriya. Wa ya fi ƙoƙarin ya shigo ya haƙo ma'adanan da Allah ya albarkaci ƙasar Najeriya da su? Wa ke taimakon Najeriya a wajen hanyoyi na sufurin jiragen sama ne, tasoshin jiragen sama da aka gina, hanyoyin jiragen ƙasa da aka gina, hanyoyin mota da muka ci basussuka aka yi? Ƙasar Sin tana gaba da ƙasar Amurka. Amma saboda tarihi, saboda kuma harshen nan na Turanci da muke amfani da shi, sai ka ga duk da haka nan ƙasar Amurka, saboda yawancin cinikayya da dala ake yi, sai ka ga Amurka nan ba a manta da ita ba, wai don ita ce take da galaba a wajen cinikayyar nan ba.
A irin wacce gajiya ce ita ƙasar Sin za ta samu da kuma ita Najeriya kowanne?
Wato wanda ya zo ya ce yana yi da kai, ya taimaka a haƙo ma'adananka, kaga watakila za ka ɗaga mashi kafa wajen farashi.
Ita kanta Najeriya tana da buƙatan basussuka yanda muke son mu faɗaɗa rayuwarmu, mu ji daɗi mai walwala, a ba mutane ruwan sha, hanyoyin mota, wutar lantarki da sauransu. Ba mu da kuɗin da za mu yi wannan abubuwan, dole sai mun dangana da neman bashi.
Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, masani kan harkokin tattalin arziki a Najeriya. To hukumomi a Algeria na ci gaba da tisa ƙeyar ɗaruruwan bakin haure 'yan Nijar da sauran ƙasashen Afirka har ma da na Asiya. Rahotanni na cewa akwai ɗaruruwan 'yanci ranin jibge akan iyakar jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Algeria. Hukumomin na Algeria na ta sakiyar mutanen zuwa Nijar a cikin motocin bas daban-daban. Tuna kuma ƙungiyoyin kula da bakin haure na cikin gida suka yi kira da babbar murya da a taimaka game da halin da jama'a ke ciki. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Tun dai farkon wani wata na Afrilu zuwa yau, kimanin kwana 22 kenan. Ɗumbin jama'a ne ƙasar ta Algeria ta turo su zuwa ƙasar jamhuriyar Niger, waɗanda suka hada da 'yan ƙasashen Afirka da dama kamar Najeriya, jamhuriyar Benin da Ghana da Cote d'Ivoire da dai sauransu. Dr. Shefu Abdulaziz, shugaban ƙungiyar Alert Fund Sahara, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke taimakawa baƙin haure idan suka shiga hali na tagayyara, da ke da cibiya a jihar Agadez ta jamhuriyar Nijar, ya mini ƙarin bayani.
Eh, lalle muna da mutanenmu da suke can a bakin iyaka a kilo 15 ga iyaka da Algeria da Nijar, suna karɓar sakamako a duk lokacin da aka tankuɗo ƙeyar bakin haure shigowa ƙasar Nijar. Ƙaramin ƙiyasi, daga dai farkon wanga wata da muke cikin Afrilu zuwa yau, ina jin a taƙaice fiye da mutum 4,500 suka shigo ƙasar Nijar, kuma sun zo cikin hali daban-daban. Sauran ƙungiyoyi ya namu kenan cikin gari suna bakin nasu ƙoƙari domin su kawo musu tallafi bakin gwargwado. To amma Hausawa sun ce idan dambu ya yi yawa bai jin mai. A wata guda idan aka ce an samu mutane fiye da 4,000 zuwa 5,000, lalle sai mu ce akwai lauje cikin naɗi. Dole ne za mu yi kira ga waɗanda ya kamata su saurare mu.
Duk wa'annan mutane sama da 4,000 zuwa 5,000 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ne ko 'yan ƙasashe daban-daban ne na Afirka?
Ba 'yan ƙasar Nijar ba ne kaɗai. Akwai 'yan ƙasar Nijar lalle, sauran ƙasashe kuma ka ɗauki su ƙasar Benin, ka ɗauki ƙasar Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Cameroon, RDC, har da mutanen Bangladesh.
Game da irin wannan zawa da jama'a ke yi da kuma ganin irin halin da suke ciki, ƙungiyoyi da dama masu zaman kansu na cikin gida sun yi kira da babban murya da a kawo babban agaji ga waɗannan jama'a domin kare su daga shiga cikin mawuyacin hali. Yankin Agadez ya kasance wata babbar ƙofa ga 'yan ƙasashen Afirka da dama da ma 'yan wasu ƙasashe na Asiya wajen shiga ƙasashen yankin Afirka ta Arewa da ƙasashen Turai ta hanyoyi daban-daban. Wannan kuma tsohuwar sana'a ce da ta kasance tsawon shekara da shekaru ana gudanar da ita, wanda har yanzu an kasa kawo ƙarshen ta. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 8 saura minti 16. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To babban labarinmu a shafin bbchausa.com din na cewa wace rawa Arewa za ta taka a zaɓen Najeriya na 2027. Akwai kuma labarin wasanni, Man United na zawarcin Costa don maye gurbin Onana. To wata matsala da ke ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a kama daga malamai da masana da hukumomi a arewacin Najeriya ita ce ta yawan mace-macen aure. Hakan haka ne ake ci gaba da shirya taruka da lakcoci har ma da rubuce-rubuce akan wannan maudu'in da zimmar nemo mafita. Kan haka ne abokin aikinmu Ibrahim Mijinyawa ya yi wata hira ta musamman da Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a cibiyar nazarin shari'ar Musulunci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya, kuma marubucin wani littafi mai taken matsalolin aure a ƙasar Hausa, yayin wata ziyara da malamin ya kai ofishinmu na London.
Malam Ibrahim, matsalar farko ita ce rashin yin aure na gaskiya da gaskiya. In ka kalla za ka ga yawanci yanzu auratayyar da ake yi yaudarar juna ake. Su mata sun fi son su samu mai kuɗi. So lokacin da maza suka gane haka, sai ya zamanto cewa yanzu akwai inda za ka iya zuwa ka aro mota ka je da ita, akwai inda za ka iya zuwa ka aro kaya wajen masu wanki da guga, kai ya kai har ma Akwai inda ake aro kayan lefe. Idan an ara daga baya mutum sai ya koma musu da shi ya hana matar ta ɗinka ya mata dabara. Idan muka dawo ɓangaren su kuma maza sun fi son mace wacce take fara mai kyau. To wannan ya sa su ma matan suke yaudarar su ta wannan ɓangaren. Yanzu wasu matan da yawa da kake gani, Malam Ibrahim, za ka ga cewa asalinsu ba farare ba ne. To amma mayukan da suke amfani da su sai kawai ka ga kamar farare ne.
Mm.
To duka waɗannan matsalolin guda biyu, da na ɓangaren maza da na ɓangaren mata, suna haddasa rabuwar aure da kuma rashin samun zamantakewa mai ɗorewa. Ita mace idan ta auri namiji bayan 'yan kwanaki sai ta ga yadda take zatonsa ba haka ba ne, sai ka ga fitintunu sun fara tashi. Auratayya da yawa idan aka kawo mana su teburinmu za a ga ƙarshe mace ba ta samu gidan yadda take zato ba ne.
To amma akramakallah, wata macen watakila in ta ji wannan za ta ce a'a, ba duka mata ba ne suke da irin wannan tunanin a zuciyarsu sai lallai wato mai kuɗi za su aura. Haka shi ma watakila wani namiji idan ya ji wannan zai ce a'a, ai ba duka ba ne maza za a ce suke da irin wannan ra'ayin na cewa lallai farar mace zan aura.
Ai akramakallahu ana gini ne akan mafiya yawanci. Kaga idan muka dawo ɓangaren abin nan mata, ina da misali. Akwai wani ɗalibi na da na tura neman aure, sai nake tambaya uwar yarinyar na ce ya kuka gan shi? Ta ce mu ba mu damu da yanayinsa ba. In dai duk abin da muke buƙata zai ba mu shi kenan. To kaga wannan yana nuna cewa ana gina hukunce-hukuncen aure ne akan yawanci a ƙasar Hausa akan kawai mafi rinjaye, yauwa.
Kana nufin dai mafi rinjaye kenan sun fi tunani akan waɗannan abubuwan guda biyu.
Mafi rinjaye waɗannan abubuwan suka fi tunani wanda
To amma kamar yanzu wannan kamar za a iya cewa laifi ne idan mace namiji ya ce shi ya fi son farar mace ko kuma mace ta ce ita ta fi son kamar mai arziki mai wadata, kamar laifi ne haka addini?
A addini asali waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke biyo baya, ba su ne asali a aure ba.
Na'am.
Shi yasa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu, sai ya ba da labari a kansu. Ya ce kyau, nasaba, kuɗi sai kuma addini. Wannan duk labari ne.
Na'am.
Amma a ƙarshe wanda ya umarni da shi ya ce a samu ma'abociya addini. Ba laifi a samu kyau amma kai ya zama kyan shine asali ba tarbiyya da kuma ilimi ba. Inda yake zama aibu kenan.
To akramakallah, baya ga wannan matsala fa.
Matsala ta biyu shine akwai matsalar zaman gidan gado.
Mm.
Galibi iyayenmu ba koyaushe suke ɗaukar hidimar da kake yi wa matarka a matsayin wani haƙƙi ne na dole ba. Wani lokacin za a dinga kallon cewa ka ɗauko wata bare kana bauta mata. Saboda haka in mutum zai iya, in dai zai yi aure kai ya yadda ya zauna gida ɗaya da mahaifansa a gidan gado. Saboda akwai mutane da yawa za a ga matar tana son su tana musu biyayya amma sai ka ga suna da issue ko matsala tsakaninta da iyayen mijinta. So wannan ma matsala ce da take cin tuwo a ƙwarya sosai. Akwai waɗanda ma iyayensu ne suka sakan musu matar. Wasu kuma suna tsananin son iyalan nasu amma iyayensu ba sa son su, don haka dole su rabu da su.
Amma kamar wannan matsala ta zama ya gida ɗaya da iyaye ko kuma zama a gidan gado, ita ma ana yawan samun ta ne yanzu haka?
Mm. Lallai ta yi sauƙi amma har yanzu akwai ta.
Mm. Mm.
Har zuwa yanzu idan ka je musamman ƙauyuka, wani lokacin za a ga cewa ko da ba gidan gado ba ne, mutum zai ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita gidansa inda yake.
Mm. Wannan ma yana kawo matsala kenan.
Wannan ma yana kawo mishkila.
Ta yaya zai kawo matsala kenan?
Ta inda yake kawo matsala shine kamar yadda na faɗa, wani lokacin za ka ga cewa mahaifiyar mutum ta sa ido a kan irin hidimomin da take ganin kana yi wa matarka. To sai ka ga wani lokacin an samu matsala ko kuma irin gutsuru-tsoma ta al'adarmu ta Hausa ta ce yau matar ba ta zo ta gaishe ta ba ko kuma za ta unguwa ba ta yi mata sallama ba.
Mm. Mm. Mm.
Duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke haddasawa. So in mutum zai iya, kamar yadda Dr. Ahmad Marigayi ya faɗa, yake cewa in zai yiwu kar ka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka, kada ka yadda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka.
Mm. Mm. Ya kamata dai a ce akwai kamar sirri kenan tsakaninka da yawa.
Yauwa.
Mm. Mm.
Kuma ka ga hakan haɗuwar mata guri guda yana iya jawowa a samu raini.
Dan na san wasu suna zaman gidan gadon ne ko kuma suna kawo iyayen nasu ne saboda kamar a tunaninsu saboda su samu albarka ko kuma addu'a da eh.
Yana da matsala gaskiya, gara a ajiye ta a gida mafi kusa kasancewar dai babu lokaci amma akwai misali.
Na'am. Da kuma watakila kyautatawa, watakila idan ita ba ta da hali kai kuma kana ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka yi mata adalci.